Wannan shirin da za ku kalla, Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum jama'a musulmi. Har yanzu muna cikin tarihin shugabanmu Annabi Musa alaihi salam. Allah shi ba mu albarkacin shi, ba mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauran annaba da manzanni. Allah shi bai bukatun mu don su. Kamar yadda ne gabatar muku da bayani a cikin abin da ya gabata cewa shi Musa alaihi salam ya zo da mata ta kan hanyar shi zuwa Masar bayan ya bar Madiyana, naƙuda ta kama ta ga hanya, ɗemuwa ta kama su, ba su hanyar da za a bi ba, dabbobinsu sun warwace, ya buga kyastu ne wuta ba ta kama ba, ga a cikin duhun dare, ga hadari, ga iska mai sanyi. Sai ya hangi wata wuta wadda da ya je wurin, ga ta itaciya ta kore ke cin wadda wuta ke ci, wutan na balbalniya cikin itaciya kore, amma itanya ba ta yi baƙi ba, babu hayaƙi ga wutar, babu ƙura ga wutar, babu ja ga wutar, wutar haske ta zungur, annuri na, ba wuta ta ba. Don haka zama kore ɗaya ya ƙaru ga sansamin itace, amma ba kakkaɓe ba, ba baƙi ba, don wannan haske ne na Allah. Ya ji an ce, ya Musa, kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, ni na Allah Ubangijin talikai. To Musa da ya ji hakan ga al'amarin ga ya ba shi tsoro, ya ji da Allah shi magana, amma duk da haka nan ya yarda. To jama'an musulmi, kowane mu in yana magana da mutum ɗan uwa nai zai ji maganganun mutumin da yake magana da shi ta kunne, shi ko zai ji taka kai abokin maganan shi ta kunne, saboda duk mutane kuke. Amma yau Musa ba da mutum shi ka magana ba, da Allah shi ka magana. Shi ko Allah muhiɗi na, don haka da kunne, da farce, da hanci, da dudduge, da cibiya, da hamutta, da ƙeya, duk ba su duk kunne ba su ji baran nan. Kai duk silalen gashin da agga jikin Musa alaihi salamu da duk gabar da a cikin Musa gaba ɗaya suka ji da juna don maganar Allah da. Kuma a lokacin da Musa ke maganar nan da Allah, duk abin da a cikin duniya Musa na gani ne. Kuma a lokacin nan wallahi ko da tururuwa ka tahiya bisa ga duci cikin daren nan, Musa na ganin abin da nan, babu wani abu wanda an ɓoye Musa face an bayyana mishi a lokacin. To Allah ya faɗa mai ya ba shi manzanci da annabci, kuma ya aike shi ga Fir'aunu da jama'ar Fir'aunu. To Musa alaihi salamu sai ya roƙi Allah shi ba shi wata mu'ujiza wadda zai bayyana suwa can in ya zo inda Fir'aun da jama'a ta yi, wadda suka gane lalle manzon Allah na, duk wanda ba manzon Allah ba bai iya bayyana da irinta. Allah ce ba su an zo nesa ba. Wa ana liqi asaka, ka jefa da sandarka. Don Allah ya tambaye shi game da sandar, menene ce sanda ta ce? Allah ce jefar da ita. Da ya sake ta sai ga tana ta kumbura. Allah ce falan ma ra'aha tahatazzu ka annaha jannun wala mudbiran. Da Musa alaihi salamu ya gan tana makarkata tana zabura kamar dai ɗan ƙaramin maciji na, don shi da saurin zabura. Ga ta sanda ta an san icce na, amma ga ta zama macijiya tana gwazarniya. Musa kam sai ya juya yana mai gudu, bai waiwayo ba. Wannan ko al'adar ɗan adam ta jin tsoron abin da yake ganin yana iya wahal sai wannan bai hana tsoron da mutum kawai Allah ya zan yana nan, domin shi wuri ne daban. Wanko na ɗabi'an mutum na jin tsoron abubuwan da ya san shi na wahal da shi, shi daban.
Allah ya ce, ya Musa, kai Musa, aqbil wala takhaf innaka minal aminin. Musa, huskanto, kada ka ji tsoro, kana cikin amintattu. Inni ana Allahu rabbul alamin wa an alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin. Usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in wadmum ilayka janahaka min ar-rahbi fadhalika burhanan min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqin. Allah ya ce, ni Allah rabbul alamina, ka jefa da sandarka. To da ya jefa da ita ya ga tana makarkata kamar ɗan ƙaramin maciji, sai ba da bai waiwaya ba. Allah ce, ya kai Musa, aqbil, huskanto, wala takhaf, kar ka ji tsoro, innaka min al-amin, kana cikin amintattu. Musa ya juyo. Allah ce, to usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda min ghairi su'in, sa hannunka cikin jayb. Abin da aka ce ma jaybu, ana ce ma aljihu jaybu. Don haka wasu malamai ke fasara shi sa hannunka cikin aljihunka. Wasu na fasara ce abin da aka ce ma jaybu wuyan riga, sa hannunka ciki. Wasu na fasara abin da aka ce ma jaybu hannun dama tahin nan sa ya cikin hamuccinka na hauni, shi ajjaibu. To usluki yadaka, sa hannunka, fi jaybika, cikin jaybu ɗinka, takhruj bayda'a, sai ka fidda shi mai fari, ka ce hasken wata na shina kalkalniya, min gairi su'in, ba da wani aibi ba. An san duk wanda ba manzon Allah ba bai iya yin haka, don babu wani abin da haske haka. Gashi nan da nan ya hidda hannun ga kuna gani, bai da hasken ga, ya sa cikin hamuccin ga, ya fitar, sai gashi bai kallatuwa don haske. Kun san ba wani wuri ya ɗebo hasken ga ba, kuma shi mai da hannun cikin wurin, kuma shi hiddo hannun lahiya lau. Kai, wanga al'amari sai ikon Allah. Allah ya ce kuma, runguma damutsanka ga ƙirjinka, wato sa hannuwanka ka runguma su hakan ga ka dahe ƙirjinka in ka ji tsoro. Allah na kuranye maka duk abin da ya damar da kai wanda ka hirgitar da mutum. Waɗanga abubuwa da muka baka guda biyu, mu'ujizoji ne waɗanda za ka bayyanar da su in ka zo ka inda Fir'aunu, da shi da gayyatai, saboda su jama'a ne fasikai, wato ma'ana fasikai wanda sun kai matuƙa ga ɓanna. To, Musa alaihi salam haƙiƙa ya yi magana da Allah, kuma Allah ya yi magana shi don shi aka ce mishi Kalimur Rahman, Kalimullah. Allah ya ce, Musa alaihi salam ya ce ma iyalin nashi, la'alli atikum minha bi khabar, ku zauna nan, mai yiwa ne in biɗo muku labari da can wurin da ni tsinke hasken wuta ɗin, wato hanyar da za ku bi in binciko muku ita. Aw jazwatan minan nari la'allakum tastalun, ko in kawo muku wani ƙyanƙyashe daga wuta, ko za ku hasa ku ga hanyar da za a bi. Kuma duk wannan bayanin da ya ƙumshi batun zai kawo musu, zai biɗo musu bayanin hanyar da za su bi, da bayanin cewa lalle sun yi ɓatan kai, da bayanin cewa lalle suna cikin duhun dare, duk Allah ya game cikin wata aya gaba ɗaya. Allah ce, wa hal ataka hadisu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim imkuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'alan nari huda. Ya kai annabi, labarin Musa ya zo maka. Labarin Musa ya zo maka a lokacin da ya ga wuta, ya ce ma iyali ne, ku zauna nan, na hangi wuta. Ashe kaga ya nuna cewa cikin duhun dare na. Mai yiwa ne in kawo muku makamashi, abin da za ku hasawa, wani abin da ni liƙo ta gare shi, ko in kawo muku ƙyanƙyashe wanda za ku hasa, ku samu ganin hanyar da kuke bi ku shirya daga zama cikin duhu. Don haka wannan ya yi nuni ga cewa da suna cikin duhu, kuma sun faɗa cikin wani ɗemuwa daga hanya. Amma duk Ubangiji ya yi wannan bayani ya ce, "Iz qala Musa li ahlihi inni anastu naran sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tastalun." Musa ya ce ma iyali ne, na hangi wuta, zan zo muku da labari in ni zo can inda ni ga wutan, Ko in zo muku da wani wula, wani makamashi wanda za ku hasa wuta ku ga inda za ku bi. Lalle ko qad atahum minha bi khabarin wa ayyu khabarin wa wajada indaha hudan wa ayyu hudan wa iqtabasa minha nuran wa ayyu nur. Ai kowane irin labari ko ya zo musu da shi, ai kowace irin shiriya ya kawo musu, ai kowane irin haske ko ya kawo musu. Allah ce falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Da ya zo mata ita itace, sai ya ji an kira shi daga zagen rafi na dama wajen wani wuri mai albarka ga itaciya, nan ya ji sautin. Allah ce ya kai Musa, inni ana Allahu, ni Allah, ni na Allah, kai ma magana, rabbul alamin, ubangijin talikai. A cikin suratul Namli Allah ce falamma ja'aha nudiya an burika man finnar, an burika man finnari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. Lokacin da ya zo mata an ka kira shi, ya kai Musa, wanga da ya bayyano da haske ne ga wuta, albarka ta tabbata gare shi daga abin da azzagen ta, kai ma ta shahe ka. Tsarki ya tabbatar ma Allah Ubangijin talikai. Wato subhanallahi allazi yaf'alu ma yasha'u wa yahkumu ma yuridu. Tsarki ya tabbatar ma Allah wanda ka aikata abin da ya so shi hukunta abin da ya so. Allah ce ya Musa innahu ana Allahul azizul hakim, ni a Allah marinjayi buwaye mai hikima mai sanya abin da ya so shi zamo haka shi ka zamowa. A cikin surar Taha Allah ce falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana khatartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. Allah ce lokacin da Musa ya zo gare ta, sai ya ji an kira shi an ce ya kai Musa, ni ne Ubangijinka, ɗebe takalminka, haƙiƙa kai kana ga rafi mai tsarki, wanda ake ce ma ruwa, wanda annaba da yawa sun yi bi ne. Musa, na zaɓe ka da yin wagga magana da kai, saurari abin da nake aikawa gare ka da wahayina. Ni ne Allah, ba abin bauta sai ni, bauta min kuma ka tsaye da sallah da ambatona, kuma ka sani haƙiƙa alƙiyama mai zakkuwata, na kusa in bayyana da ita, don a yi sakamako ga kowane rai da abin da ran ta aikata ga rayuwar duniya. Wannan alƙiyama ni ce ma tana bayyana, kada ka yarda wanda bai yi imani da ita ba shi gince ka kai da ka yi imani da gayan aikin da taka kyautatuwa gare ka. Wanda bai yi imani da ita ba shine wanda ya bi son rai ne ya halaka. To, wannan wuta da Musa alaihi salamu ya gani, kuma ya ga wannan hasken, kuma ya ji wannan magana. Ina son kada mutane su ɗauki cewa wurin nan in abin akwai wasu mutane na a wurin, waɗanda ba Musa ba, ko wasu sun biyo wannan wurin sun yi daidai da wurin, ko waɗanda an ne suna hangen wannan hasken su gane shi ko su ji wannan magana, a ba su yiwa. Wannan darajar ta keɓanta da Musa alaihi salam. Shi Allah ya ba wannan darajar, kai wanda ba shi ba ko tare kuke da shi ba taka ta ba tashi ta. Allahu Akbar.
Allah ya ce ma Annabi Muhammadu, wa ma kunta bi janibil garbi iz qadayna ila Musa al-amr wa ma kunta min ash-shahidin. Baka nan zagin yammacin dutsen Ɗuri Sina'a sadda muka tabbatar da al'amarinmu ga Musa na yin magana da shi da ba shi manzanci da annabci. Baka cikin waɗanda suka halarci wurin, amma ga shi mun baka ilmi kaman kana nan an kai da kai. Allahu Akbar. To a lokacin Musa alaihi salamu yana saye da takalmi, to Allah ya umarce shi da ɗebe takalmi. Akwai masu cewa takalmin wani musan jaki ne, don shi aka umarce shi da ya ɗebe su, amma ko babu komi an umarce shi ɗebe su don darajantawa, don da Allah shi ka magana. Balle ma kuma a cikin wannan daren mai daraja, a wurin wannan dutsen mai daraja, a wurin wannan itacen mai daraja, kuma gashi na magana da Allah mai daraja. Allah ya ce, inni ana Allahu rabbul alamin, inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Ni Allah rabbul alamin, ni Allah, ba abin bauta sai ni, bauta min, ka tsaye da sallah don ambatona. Don haka rabbul alamin nan wanda ba abin bauta sai shi, wanda bauta ba ta inganta sai in an yi ta gare shi, wanda ba a tsaye da sallah don kowa sai don shi, to shi ne mai cikakken iko ga bayyanowa ga itaciyan nan da haske ne ka yi ɗumi da shi, kuma shina bayyana maka ga duniya mai ƙarewa ta. Alƙiyama ta tsaya kuma ya kusanta ya bayyanar da sadda alƙiyama ka tsaya don yin sakamako ga kowace rai da abin da ta aikata. To Musa alaihi salamu da ya bukaci Ubangiji shi ba shi wata mu'ujiza kamar wadda na gabatar muku da bayani. Allah ya ce mishi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Musa, me ke riƙe ga damanka? Sannan yana riƙe da sandar. Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'aribun ukhra. Qala Musa alayhi salam ya ce, hiya asaya, ai ita ce sanda ta, ita riƙe ga hannuna Allah. Atawakkau alaiha, ina riƙa ta in dogara ta ga ƙasa, in sa ta ga hamuce na, wato in jinginu gare ta, ko in riƙa ta ka in dogaro gare ta. Kuma ahushu biha ala ganami, ina yin unhwani da ita da riƙa ta ina kakkaɓa wani icce, ganye ne na kakkaɓowa, dabbobi na na samun abinci. Waliya fiha ma'aribun ukhra, kuma ina dai da wasu ayyukan da nika da ita bayan waɗanga abubuwan da ni faɗi. Domin Musa alaihi salam in ya zo inda adda wuri mai duhu, yakan kafa sandan nan sai ta zama hitila. In ya zo inda adda rijiyar da babu guga, yakan sa wannan sandar bakinta shi buɗe can ƙasa ta zama guga, shi hiddo ta da ruwa, sannan ta koma wa take. Musa an saba shi na kwana ga wuri, wata macijiya ta taho zuwa ga dabbobi ne ko wani zaki, sai sandar ga ta je ta kashe wannan macijiyar, ga gawa macijiya, ga jininta ga jikin sanda, ta koma sandar ta wata ke. Sai Musa alaihi salamu ya halka, sai shi gane ta da jini. Ayyukan da shi kai da ita suna da yawa, don haka ce wale fiha ma'aribun ukhra, ina da abubuwa da yawa waɗanda kai da ita. Allah ce to tunda ka san sandata kuma itaciya ce, wato sadda yake waɗanga abubuwan da ita, kamar da faɗa muku bayan, wato ni gabatar da bayanin, bayan ya yi wa magana da Allah ya bashi mu'ujiza game da sandar, sannan ya ɗora waɗanga abubuwa. Don inda tun gabanin ya yi wa magana ne da Ubangiji, a lokacin da duhun ya same shi, tunda sandan na tare da shi, da ya kafa ta sun samu haske a can inda ya baro iyali ne din, kuma da ya ta mai jagora zuwa ga hanyar da za su bi. Amma wagga mu'ujizojin sun bayyana ne daga lokacin da ya magana da Ubangiji. To sai da ya faɗi ya ce to wale fiha ma'ariban ukhra, kuma ina da wasu abubuwan da nake da ita. To Allah ya ce to alqiha ya Musa. Musa sakatta, tunda dai ka san sandata kuma ka san icce ta, kuma baka saba da ganin Icce na canzawa ba. Allah ce, fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Musa ya jefar da ita, sai ga ta zama macijiya tana tahiya, tana tahiya, tana haɓaka, tana kumbura, tun tana ka annaha jannun, kamar Allah ya ce, wato kamar ‘yan macijiya ‘yar ƙarama, mai saurin tuma, mai saurin makarkata, to tana kumbura, tana kumbura, sai da Musa alaihi salamu ya ga ta cika rahi, idanunta sun yi jawur, ka ce ɓullowar rana na. Musa alaihi salamu na kallo falalen dutsen da ya hi mutum girma, sai sandar ga ta buɗe baki ga haƙori gare ta cap, ta tallabi dutsen ga, ta jefa shi, shi faɗa cikin maƙoshinta, zurum. Ta koma ta ɗauko wani, ta jefa shi har wannan ɗim, har Musa na jin rugumniyan manyan duwatsu cikin cikinta. Tana harhaɗiyar duwar watsai manya-manya. Komai girman dutse tana haɗe shi. Musa alaihi salamu na gani tana ƙara kumbura, tana ƙara kumbura. Shi ne Allah ya ce, fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Ya jefar da ita sai ga ta zama macijiya tana tahiya da sauri. To, Allah ya ce mai, khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Kama ta Musa, kar ka ji tsoro, muna mai da ita wa take. Don lokacin da ya ga hakan ga kamar Allah ce walla mudbiran, sai Musa ya ba da bai shina mai gudu, walam yu'aqib, wato bai wayo ba. Allah ce aqbil wala takhaf, dawo kar ka ji tsoro, sanu'iduha sirataha al-ula, muna mai da ita wa take. Ya Musa, aqbil wala takhaf, innaka minal aminin. Musa, huskanto, kar ka ji tsoro, kana cikin amintattu. To shine da Musa ya dawo, Allah ya ce mai kama ta. Khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula, kama ta kar ka ji tsoro, muna mai da cikin sifar da take ta farko, wato muna mai da ita ta koma sandarta. To lokacin da ya zo zai kama ta, sai ya ji tsoron damƙar ta kurum haka nan tahin hannu ne, sai ya sa jabba ta ya naɗe hannu ne, ya aza hannun tsakar bakinta. Amma duk da haka nan dai da ya dahe ta, sai ta koma sandarta. Sai Allah ya gwada mai koyaushe yake so in ya jefar da ita za ta zama macijiya, kuma ta haɓaka ta zama cikin irin wagga sifar da Allah ya gwada mai yanzu. To duk sadda kuma shi ka son ta koma macijiyarta lahiya lau, to shi miƙa hannu da ta koma sandarta lahiya lau, da ya miƙa hannu ya dahe ta sai ta koma sandarta lahiya lau. Allah ce, usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in wadmum ilayka janahaka min ar-rahab. Sa hannunka, tahinka na dama cikin hamuccinka na hauni, sai ka fidda shi yana mai haske kuma ba wata cuta tare da kai. Waɗanga abubuwa an baka su mu'ujizoji ne gare ka, kuma duk abin da ya dame ka wanda kake jin tsoro, to ka runguma hannuwanka ƙirjinka, sai Allah shi kawo ma da tsoro. To, a nan sai mu lura, wagga darajar ta in mutum ya ji tsoro, ya runguma hannuwan shi ƙirjin shi, Musa alaihi salamu an ka ba shi. Amma kai mutum, kai ma in kai haka nan don koyi da Annabi Musa, da albarka Annabi Musa, kai ma sai Allah shi kuranye ma tsoro in dai ka yi imani da Annabi Musa, ka yi imani da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya ce, وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. Ka shigar da hannunka cikin aljihunka, kana fitar da shi yana mai haske ba tare da wahalarsuwa ba, cikin ayoyi tara, don haka ga biyu, sauran suna tahe. Akwai ayoyi 10, akwai ayoyi tara, kowannensu daban, wanga na ƙudura, wanga na shari'a. Za mu bayyana muku su a wurarensu don kan wani ɗauki cewa duk guda ne. Allah ya ce, ila fir'auna wa qaumihi, mun baka waɗannan mu'ujizojin don ka tafi zuwa ga Fir'aun da jama'a tai, innahum kanu qauman fasiqin, don jama'a ne waɗanda a fasikai. In ka tahi za su lura, waɗannan abubuwan suna bayyana gare ka, to duk mai imani ya san abin daga Allah na shi ƙarshen sirri.
Shine Allah ce, wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'azunnuka ya Musa mashura. Allah ce, wa laqad atayna Musa tis'a ayatin, haƙiƙa mun ba Musa ayoyi tara, bayyinatin bayyanannu dun mu'jizojina. Fas'al bani Isra'ila, tambayi bani Isra'ila su gaya maka, iz ja'ahum, lokacin da Musa zo musu da wannan mu'jizojin. Fa qala lahu fir'aun, fir'aun ya ce mishi, inni la'azunnuka ya Musa mashura. Musa, ina zaton ka wanda an kawo kwarce kake, tunda kace akwai wanda aka bi wanda ba ni ba. Qala Musa alayhi salam ya ce, laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ard basair wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura. Musa alayhi salam ya ce, haƙiƙa Fir'aunu ka duk san babu wanda ya saukar da waɗanga abubuwa sai Ubangiji sammai da ƙasa, don su zama yadiya ga mai son shi imani. Kai ko Fir'aunu, in zaton ka kai ni wanda an kawo sihiri na, ni ko na tabbatar da kai halakakke na. To nan ce wadda Musa alaihi salamu ya yi, laqad alimta, haƙiƙa ka sani. Ya lura da mu cewa haƙiƙa Fir'aunu ya san Annabi Musa manzon Allah na, amma tsaurin kai ɗai hana mai imani, don ya san in yayi imani da Musa alaihi salamu jama'a za su bi Musa, shi ko zai bi Musa, to don girman kanga shi yasa bai imani ba. Don ga ayat ta nuna haƙiƙa Fir'aunu ya san Musa manzon Allah ne, kuma ya san Allah ɗaya kawai abubuwa. Kamar da Allah faɗi cikin wata aya inda Ubangiji yake cewa, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Fir'aun da jama'a ta suna musun mu'jizojin ga na Musa da zaman Musa manzon Allah, suna musu da bakunansu. Amma wastaiqanatha anfusuhum zulman, sun tabbata zukatan sun tabbatar da gaskiya ne, sun dai musu ne bisa ga zalunci kawai don tsaurin kai. Amma sun san manzon Allah na, don sun san babu mai iya waɗanga ayyukan sai Allah. Tunda za ku ji inda sadda Musa alaihi salamu zai zo inda Fir'aunu, sadda Fir'aunu zai firgita shi tsarga zawo so 700 ɗaya rana dalilin firgita. Za mu kai ga wannan wurin. Ashe inda bai san ya ga abin da shi ƙarfi ne ba, da ko zawo guda bai bale 700. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. To, lokaci ya yi hali ne, nan ya kamata mu tsaya ga wanga lokacin, sai kuma cikin darasi na gaba za a ji bayanin da zan yi in ɗora daga wannan wurin zuwa gaba, insha Allahu. Abin da muka yi bayani bisa muwafaka, Allah shi ba mu lada. Abin da muka yi bisa kuskure, Allah shi gafarta muna. Allah shi ɗaukaki darajojin mu, shi lilwantar da arzukan mu, shi mana makharaji na alkhairi. Allah shi tunkuɗe mu sharri da bala'i da waba'i da haɗurra da musibbu da fitinnu da alloba da bakan ciki da tsotsai da mugun ji da mugun gani da miyagun kaddarori. Allah shi bishe mu hanyar annabawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.